Mana Allah ya halicce ka ne, ya saukan ma da Alkur'ani ga sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kai kuma da ka girma sai ka ga abin ba za ka samu kuɗi ba, mulki baya yiwuwa sai da ka koyi yaren wa'ansu, sai ka je ka bata rayuwarka duk, ka manta da Alkur'anin Allah, ka manta da sunnar Manzon Allah. Abinda duk aka yi aka shirya maka zaka je, to duk rayuwarka kana cikin hasara kenan, ba ta da albarka. Duk abinda kake karantawa, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Kuma turawan nan da kake gani fa, baki ɗayan su banda su halaka ka ba abin da suke so, ba abin da suke yaka sai ne sai addinin Musulunci. Ai an ji ko wannan abin da yake faɗa yanzu, ko ba ku ji ba yau? An ji ko ba ji ba? Ya ce da wane da wane da wane su suka kirkiro yaƙin Iraq, su suka kirkiro na Libya, su suka kirkiro, duk ya faɗa, su ne shugabannin Amurka, su suka kirkiro. Saboda me? Saboda ba inda suke samun kuɗi kamar me? Magani da makami. Makamai shi ne suke sayarwa, shi yasa sai su kirkiro yaki a nan, su je su kirkiro yaki a nan, su je su kirkiro yaki a nan. Ku kuma ba ku da masana'antun makamai, ko kuna da shi ba wa irin wanda za ake amfani da shi ba ne yanzu. Dole ku ɗebi dukiyar ku duk ku je ku ba su, ku karbo abin da za ku kashe kanku. Shi yasa shi su tayar muku da fitina a ƙasar. Afghanistan ya faɗi wace ce ya aka yi, ga Iraq, ga Libya, ga Suriya yanzu, ga kaza da kaza, duk baki ɗaya suwa suka kirkiro wannan? Ya faɗi da sunaye da lokacin da aka yi. To shi kuma tun da ya hau bai yi tashin hankali ba, bai yi yaƙi ba, shi yasa aka yi mishi haɗin baki a kada shi, a kawo wanda za su zo su yi abin da suke so. A zan da ka yi mu'amala da munafiki, algungumi, mai makarkashi, ya gara wawa, komai zai faɗa ne, komai faɗa zai yi a sani.